Wallahi Umma, wannan idan ya wata ɗaya a gidan nan, daina kai mu duk inda za mu je zai yi. Allah Allah cewa zai dinga yi ba zai je ba, kansa tsaye idan ma bai haɗa mana da zagi ba. Gwara kawai Abba ya dawo ya sallame shi. A samo wani, dama ni dai bai mun ba ko kaɗan tunda na fara ganin shi. Irinsu ne idan an shigo da su inuwa su mai da mutum rana. Wai kin ga me ya yi min ne? Jayayya fa muka tsaya muna yi da shi. Daga haka ta fice daga falon ta tafi ɗakinta don ta shirya zuwa inda za su haɗu da Husna. Sai dai tana tsaka da shiryawa ta dinga kiran wayar Husna ta ji a kashe. Lokaci ɗaya ranta ya ɓaci, kadiyar ta yi tafiyarta. Ta zauna a gefen gadon tana ta trying ɗin layin amma baya kira. Ana kiran sallar azahar Abba ya fito daga gidan tare da wata tsohuwa. Khalil ya miƙe tsaye ganin su suna ƙarasowa inda yake. Abba ya ce, "Sabon direban da na ɗauka kenan Hajiya, yau ya fara aiki." Tsohuwar ta kalle shi daga sama har ƙasa ta ce, "To ba laifi, kuma daga ganinsa zai fi Habibu ƙwazo duba da halittarsa. Kawai dai sai mu yi fatan Allah ya sa ya fi Habibun natsuwa. Dan Habibu ni kaɗai na san ɗan iska ne." Khalil ya ƙasa da kai tare da risinawa ya ce, "Ina yini Hajiya?" Da fara'a ta ce, "Lafiya lau, amma kai buzu ne ko?" Ya murmusa yana girgiza kai. Tsohuwar ta ce, "To a dai kula da dukiyar mutane kaji, kai ma sai ka ga Allah ya kula da kai. Baka ga motar da Habibun ya ajiye kafin ya tafi ba, duk ta fita hayyacinta, daga ƙarshe kuɗi kaɗan aka siyar da ita, su ma ɗin dai a wulaƙance suka siya. Ya sunanka?" Ya ce, "Ibrahim." Buɗe baki ta ce, "Ikon Allah, kai ai kawai ka zama ɗan gida. Abin da daga yau ka ji ka zama ɗan gida. Babu mai raina ka ko waye shi, kanka tsaye, kar ka yadda da haka. Ai sunan uban gidan naka kenan, kuma ni na haife shi. Allah ya muku albarka gaba ɗaya." Yana murmushi ya ce, "Amin." Abba ya ce, "To ki koma haka Hajiya, ni zan tafi." Ta ce, "To Allah ya tsare. Idan Abubakar ɗin ya dawo zan tattauna da shi." Ya ce, "Ba laifi, sai an jima." Daga haka ya nufi motar, Khalil na biye da shi a baya. Yana ajiye Abba a gida Abba ya ce, "Ka tafi Islamiyya ka ɗauko yara, na san yanzu sun tashi." Khalil ya ce, "To insha Allah." Hanyar makarantar ya nufa yana fakin a gate sai ga Nihal sannan Fadil da Sudais. Amina ce ƙarshen fitowa, duk suka shige bayan motar. Ita kuma ta zauna a gaba, ta madubi yake kallon Nihal. Ta ce, "Barka da rana." Zai amsa Sudais da Fadil suka gaishe shi su ma. Amsa musu ya gaba ɗaya sannan ya mai da hankalinsa kan driving ɗin da yake. Nihat kam na tsaye a bakin falon Abba tana jira ya amsa sallamar da ta yi. Yana amsa ta shiga ta ƙarasa falon ta zauna saman kujera ta ce, "Abba, ina yini?" Ya ce, "Nihat, me yasa kika ƙi shiga ku gaisa da inna da mutanen gidan?" Ta langaɓar da kai bata ce komai ba. Gilas ɗinsa ya saka yana mai da dubansa kan laptop ɗin gaban shi ya ce, ta ce, "Abba, na zo ne nema na zo na kama ƙarar sabon direban da ka ɗauka." Sake kallonta ya ce, "Me ya faru?" Ta ce, "Abba, kawai da na ce ya mai da ni gida shi ne mutumin nan ya ƙi. Bayan haka yi ya yi kamar bai ji abin da nake cewa ba, ya bar ni a tsaye." Abba ya ce, "Shi kenan?" Ta ce, "Eh wallahi Abba, ni fa gaba ɗaya bai min ba. Kawai cewa ne don Allah ka mai da ni gida ina son zan koma, kawai sai ya yi min banza. Wallahi Sagir mai gadi ne shaidata." Abba dai ya yi shiru yana kallon ta. Buɗe ƙofar falon Abba aka yi sai ga su Sudais da Fadil sun shigo. Gaida Abban nasu suka yi. Ganin motarsa a gida da ma ya sa suka shigo. Nihal ce ta shigo bayan sa. Abba ya ce, "Welcome Nihal. Ki gaya direba ya jira ni a balcony." Juyawa ta yi ta fita ba da wani lokaci ba sai ga ta tada ta ce, "Abba, na gaya mishi." Abba ya ajiye laptop ɗin ƙafarsa ya miƙe ya nufi ƙofa. Nihal ta ji wani daɗi a cikin ranta. Dama babu abin da za ta ce ma abbanta tana so kuma ya ƙi mata. Miƙewa ta yi da sauri ta bi bayan sa. Nihal ta bi ta da kallo.
Abba na kallon Khalil bayan ya zauna saman ɗaya daga cikin kujerun da ke wajen ya ce, "Ibrahim, me yasa ta ce ka mai da ita gida ka ƙi?" Khalil ya durƙusa ƙasa ya ce, "Yallaɓai, ban ƙi ba. Ce mata na yi kar ka fito ka tarar bana nan ka ce in jira ka. Amma daga ƙarshe na ɗauko ta na dawo da ita gida." Nihal da ke jikin ƙofa ta haɗe rai jin abin da ya ce. Abba ya juya ya kalle ta ya ce, "Haka aka yi?" Ta ce, "To Abba, sai fa da ya ja min rai. Maimakon in na gaya masa kawai ya tashi ya kai ni gida." Abba ya kalli Khalil ya ce, "Je ka." Miƙewa Khalil yana kallon ta ya ce, "Ki yi haƙuri, ban san hakan zai ɓata miki rai ba." Wani shegen kallo ta yi masa ta juya ta yi wucewarta ciki. Ɓangaren Umma ne ta koma kamar za ta fashe da kuka ta ce, "Umma, kin ga Abba dai bai ɗauki kowane action ba ko?" Umma ta ce, "Sai ya ce masa me?" Ta ce, "Ba abin da ya ce masa, ni wallahi sai dai duk abin da zai faru ya faru. Da kaina zan dinga driving ɗin kaina. Ga shi gobe ina da lectures ƙarfe 10. A haka zai kai ni makaranta? No, gaskiya gwanda na tuƙi da kaina." Umma ta ce, "To idan kika tafi da motar, da wanne za a ɗauko ƙannenki daga makaranta?" Ta ce, "Ba ga motar Yaya Faruk ba ko Yaya Usman?" Ba ta jira me Umma za ta ce ba ta fita daga falon zuwa kicin. Aminu mai gadi ta gani a wundon kicin ɗin ta baya. Mai aikin su Hafsa tana zuba wani abinci a plate. Kallonta ta ce, "Abincin waye?" Kafin ta yi magana Aminu ya ce, "Na sabon direba ne." Buɗe baki ta yi ta ce, "Shi ma ɗin sai a dinga ba shi abinci a nan? Waye ya ce haka?" Daga mai aiki har mai gadi suka yi shiru. Ta ce, "Oh, kawai ku kuka tsara hakan saboda ku kuke siyan abincin ko? To Abba bai ce haka ba, ni ma kuma ban ce ba. Saboda haka ajiye abincin nan da ke hannunki, ba za a kai ba. Kai kuma Aminu ka kama gabanka, ba shi da wajen cin abinci a gidan nan." Juyawa Aminu ya bar wajen a sanyaye. Hafsa ta nemi plate ta rufe abincin ita ma a sanyaye. Tsaki Nihal ta yi ta ɗau plate ta ɗiba abin da za ta ɗiba ta cika sannan ta fita. Tana fita Nihal ta shigo kicin ɗin ita ma za ta zuba abinci. Ganin wanda Hafsa ta rufe ta ce, "Hafsa, wannan waye ya ci ya rage?" Hafsa da ke wanke-wanke ta ce, "A'a, ban daɗe da zubawa ba. Aminu ne ya zo amsar wa sabon direba abinci, Anty Nihal ta hana." Nihal ta yi shiru da mamaki can ta ce, "Saboda me?" Hafsa ta ce, "Ni ma ban sani ba." Nihal ta buɗe abincin tana kallo can ta rufe ta kalli Hafsa ta ce, "Ki kai masa." Hafsa ta zaro ido ta ce, "Ta fa hana Anty Nihal." Nihal ba ta kuma cewa komai ba ta ɗau spoon ta ɗaura a saman abincin ta fita daga kicin ɗin. Zaune ta tadda Khalil bakin gate da mai gadi, mai gadin ya ɗauko masa wani guntun biredi da ke ajiye a ɗakin sa da pure water ya bashi. Kallonta suke gaba ɗaya, shi dai Khalil yana ƙoƙarin gane wace ce don kamar su ta ɓaci da Nihad. Sai da ta ƙaraso ya gane ba Nihad ba ce don Nihad ta fi ta haske har ma da tsayin hanci, amma gaba ɗaya suna da dimple. Ta miƙa masa abincin ta ce, "Ga abinci." Amsa ya yi ɗan murmushi wanda iyakarsa leɓe ya ce, "Na gode." Juyawa ta yi ta koma ciki. Mai gadi ya ce, "Ka ga 'yar albarka, mu ma muna ganin abubuwan al'ajabi fa a gidan nan. Halaye iri-iri na gaya maka. Ka ga Nihal ɗin nan da kake gani ko kaɗan ba ta yi halin uwarta Hajiya ba. Yarinya ce natsatsiya ga sanin ya kamata. Uwa uba ga girmama ɗan adam ko da kuwa almajiri ne. Ba dai ka ganta ba, ba za ka ganta da ƙawaye ba. Kuma uwarta ban taɓa ganin mace makira, mara kirki, mara mutunci irin ta ba. Duk nan haƙuri muke da ita. Ga shi ba ta da aiki sai shige ma matan manya. Sannan ita kaɗai ce ba ta yarda Habibu ya ja ta a mota ba. Duk sanda za ta fita sai ta bari Alhaji ya fita sannan ta ja mota ita ma. Ba ta dawowa kuma sai dab da magariba. Motar nan kaga duk ya yi butu-butu da laka. Tana dawowa kuma sai ta sa Habibu ya wanke motar. Ita kuma waccan ja'irar da ta hana ka abinci Ban taɓa ganin mai kirki irin uwarta ba, wato matar Alhaji ta biyu kenan. Ga dai ita ce ta fari gun uwarta, tsakaninsu da Nihal kwana ɗaya tak, shi ya sa za ka gansu kamar 'yan biyu, sai kuma Allah ya ba su kama ɗaya. Komai nasu iri ɗaya ne. To wallahi Hajiya Momi uwar Nihad mace ce mai mutunta mutum, babu ruwan baiwar Allah nan da duniya. Sai ga shi Allah ya haɗa ta da shaiɗaniyar yarinya, ba ta da aiki sai na bin ƙawaye da rashin daraja ɗan adam. To haka Allah ya yi ikonsa a gidan nan. Kyan a ce dai Nihad uwarta Umma, ita kuma Nihal uwarta Momi ce, kaga daidai kenan, amma Allah bai tsara hakan ba. Ni fa da rana ɗaya aka haife su sai mu ce canja su aka yi a asibiti, amma Nihal aka fara haifa 'yar baƙa da ita, washe gari aka haifi Nihad, ita kuma fara tas, kaga ko ai ba a ce an yi canje ba. Khalil da ke kallon su yana sauraron sa ya ce, ita umman yaranta nawa? Mai gadi ya gyara zama irin abin nema ya samu ɗin nan, yana ƙirga su da yatsa ya ce, kaga Faruk shi ne babba. Shi ne ɗanta na fari, a Abuja yake aiki, yakan yi wata 2 ma bai leƙo gidan nan ba. Ba laifi yana da kirki da faran-faran da jama'a, shi ma kuma bai yiwo halin uwarsa ba gaskiya. Sai Usman, shi kuma kadaran kadaran, shi ba ma a gane alƙiblarsa, yana da kirki oho, ba shi da kirki oho. A to a haka nan na san shi. Sai Kamila wacce ta yi aure shekara 2 kenan. Wani shegen mai kuɗin umman ta sa ta yi ta haɗa ta ta aura. Sai Nihal, sannan autarsu Amina, amma fa ta fi ji da Nihal ɗin don ita ma auta take kiranta. Ita wannan Aminar ma mara kunya ce gaskiya, amma fa akwai son karatun addini. Tana ajin ƙarshe na sakandare, Nihal kuma ABU Zaria take. Ita Nihal makarantarta an ce ta yi miliyan 2 zuwa 3, haka na ji su Saminu na cewa, wai Maryam Abacha American University take yi. Khalil ya ce, to ita mai zuwa Maryam Abacha ɗin su nawa ne a gun mamanta? Mai gadi ya ce, ai ita ce ta fari, sai ƙannenta guda biyu duk maza, Sudais da Fadil. Khalil bai ce komai ba, ya buɗe abincin hannunsa ya ɗau cokali ya fara ci. Nihad na gama cin abinci ta tafi ɓangaren mom ɗinta. Shirya ta same ta tana yi, hankalinta ɗan tashi. Nihad ta ce, Momi, me ya faru? Momi ta ce, yanzu Jamila ta kira ni, wai ƙanwar mijinta ta rasu. Nihad ta dafe ƙirji ta ce, kada ya Anti Salma. Momi ta ce ita. Salati na ta saki ta ce, Allah sarki, Allah ya ji ƙanta. Momi, in sa hijabi mu je? Momi ta ce, ki same ni a waje. Direba bai fita ba ko? Nihad ta ce, Momi, ki yi driving ɗin mana ko kuma ni in yi. Ko tanka mata Momi ba ta yi ba, ta ɗau handbag ɗinta ta fita. Ɓangaren Umma ta fara shiga ta sanar mata rasuwar. Umma ta ce, Allah Ubangiji ya ji ƙanta. Insha Allah idan za ki koma gobe sai mu je mu yi gaisuwa. Allah ya ji ƙan musulmi, ta faɗa. Momi ta ce, amin. Allah ya kai mu goben. Part ɗin Abba ta nufa, shi ma ta sanar masa rasuwar. Daga haka ta fita kamfan. Mai gadi ya yi ƙasa da murya yana ma Khalil magana ya ce, yauwa, ka ga Hajiya Momin ita ce uwar Nihad. Ina ga fita za ta yi. Muryar Momi suka ji tana cewa, Aminu, direba ya fita ne? Mai gadi ya miƙe da sauri ya ce, a'a, ga shi nan Hajiya a kusa da ni. Khalil ya miƙe ya gaishe ta da ladabi. Momi ta amsa cikin mutuntawa tana kallonsa daga sama har ƙasa, sai kuma ta ce, shi ne direban? Khalil ya ce, ni ne Hajiya. Momi ta ce, don Allah za ka ajiye ni a nan Hotoro ne idan ba damuwa. Ya ce, to Hajiya. Makullin motar ta ta miƙa masa ya amsa. Da ladabi Aminu ya nuna masa motar. Gun motar ya nufa. Momi ta ɗaga wayarta da ke ringing ta kai kunne. Nihad ce ta fito ita ma sanye da hijabi har ƙasa, tana ganin shi cikin motar Momi ta wani ɗaura fuska.
Bayan ya yi warming motar, ya ƙaraso da motar har inda Momi take ya tsaya. Momi ta buɗe bayan motar ta shiga. Nihad ma ta buɗe baya za ta shiga. Momi ta ce, "Ba za ki zauna a gaba ba?" Ba tare da ta kalli mominta ba ta ce, "A'a, zan fi jin daɗi a nan." Kulle motar ta ta buɗe handbag ɗinta ta ciro tsadaddan glass ɗinta ta saka. Khalil ya ja motar, mai gadi na ɗaga masa hannu har suka fita a compound ɗin, ya kulle gate ɗin. Cike da natsuwa Khalil ke driving zuwa Hotoro GRA da Momi ta ce daga Nasara GRA. Suna isa daidai family house ɗin mijin ƙanwarta Jamila ta sa ya parking. Momi ta fara sauka daga motar tana kallonsa ta ce, "Ko za ka je ka dawo zuwa bayan magariba ka ɗauke mu, kar a bar ka ka yi ta jira a nan." Ya ce, "A'a, babu komai, zan jira. Daga can tsallake insha Allah." Jin haka Momi ta ce, "To shi kenan." Daga haka ta juya ta shiga gidan rasuwar. Nihad na biye da ita a baya. Nihad ba ta yarda ta zauna cikin jama'a ba da suka fara taruwa gidan ana ta koke-koke, ta nemi waje a can ƙarshen filin gidan inda janareto ɗin gidan yake ta zauna ita ɗaya a wajen. iPhone ɗinta ta ciro a jakarta ta ga missed call ɗin Husna da Naf. Da sauri ta yi dialing lambar Husna. Yana fara ringing Husna ta ɗaga ta ce, "Ina kika shiga ne, baby?" Nihad ta ce, "Wallahi mun fita tare da Abba. Na bar wayata a gida." "Kun fita ne?" Husna ta ce, "Tun yaushe? Ke in gaya miki akwai labari." Nihad ta ce, "Yanzu dai kuna ina?" Husna ta ce, "Muna Tahir Guest Palace. Ki yi ƙoƙari ki taho yanzu kar a yi babu ke." Nihad ta ce, "To." Husna, hijab ne a jikina. Mun zo wani gaisuwa da Momi a Hotoro. Naf ta amshe wayar ta sa a handsfree. Husna ta ce, "Haba dai, minti nawa kin shiga boutique Nihad?" Nihad ta ce, "To shi kenan, bari in amshi makullin motar Momi a hannun direba in taho kawai. Na san kafin magariba za ta koma, kafin nan na dawo." Naf ta ce, "To shi kenan, muna jiran ki a Tahir ɗin, ki sauri." Katse wayar Nihad ta yi tana bin compound ɗin da kallo, tana tunanin ta gano ina mominta take. Har ta ƙare zagaye tsakar gidan da idanuwanta ba ta ga Momi ba, alamar dai ta shiga cikin gidan. Tashi ta yi da sauri ta nufi gate ta buɗe ta fita. Nan ma ta dinga waige-waigen inda za ta hango direba. Tunda ta fito ya ganta don yana zaune daga tsallaken bakin titin wajen wani mai saida kayan marmari. Haɗa ido suka yi, ta tsallaka da sauri ta nufe shi babu yabo babu fallasa ta ce, "Ka bani makullin mota, zan miƙa saƙo in dawo yanzu." Kallon mai sayar da fruit ɗin ya yi kamar dai shi da shi take. Nan da nan Nihad ta harzuƙa cikin tsawa ta ce, "Malam, da kai fa nake, kake kallon wani." Ya kalle ta sai kuma ya kara kunnensa gaba ya ce, "Na'am." Nihad ta yi kamar ta haukace, zuciyarta ya dinga tafarfasa, ta rasa abin da za ta ce mata, shi ma kuma bai ce komai ba sai ma ɗauke kansa da ya yi.